Kai, Sadiq! A'a! Sadiq! Yanzu Sadiq, ban raba ka da soyayya ba, ƙaramin yarinya ta duka zaka soyayya da ita. Baka jin magana. Baka ji abin na gaya ma? Eh? Wuce mu wuce. Wuce. Ina ma magana baka ji, eh? Wuce, wuce mutum ba gida, eh?
Malam, yau da kai da kana sha.
To, Hajiya Rabi, ba dole ba. Wannan yaron tun ni isko shi na soya da ƙaramin yarinyar nan, Zainab, ai gidan malam mai wankin hula Hassan, abokin nawa. Shina soyayya yanzu kamar wanga yaro a ce yana soyayya, eh Rabi, ya isa soyayya ne kamar wanga?
Haba Sadiq, kai da aka kawo ƙauye, aka ɗauko ka da ƙauye zuwa birni don kai karatu, me ya kai ka yin soyayya? Ko kuma ka taɓa ganin an haɗa soyayya da karatu ne?
Ke dai bar shi, Hajiya Rabi.
Ai ko za ka yi soyayya ka bari har zuwa gaba in Sadiq.
Na kawo yaro daga birni, daga ƙauye ya zo cikin birni ya yi karatu, ya shira soyayya.
Kai da yayanka ke faman wahala don ya ga kayi karatu, amma kai kana nan soyayya ɗaya a gabanka.
Hajiya Rabi, ƙyale shi, na son ɗauki ƙwaƙwaran mataki ga wanga yaro.
Haba malam, a dai yi haƙuri.
Akwai wasu yara guda biyu da nake so in ba shi labari da sun ka halaka a matsayin soyayya. Guda ana ce mishi Anas, guda Mansur. Illa soyayya, guda ya rasa rayuwar shi a sanadin soyayya, guda ya haukace. Don haka wuce mu tahi in baka labari, wuce.
To malam, A dawo lafiya.
wuce. Wuce.
Oni Rabi. Kai da yayanka ɗauko ka kawai don ka yi karatu, amma a ce wai abin da zaka saka mishi kenan. Ka zama wani abu ga rayuwa shine zaka fara faɗawa soyayya. To Allah.
Kabarin da kake gani da nake nuna maka, kabari ne na wani bawan Allah mai suna Mansur. Mansur dai ya shahara wurin soyayya. Sandiyar soyayya ya samu bugun zuciya har ta kai ga sandiyar mutuwar shi. Mansur ba masoyi duniya ga wanda ya kai gare soyayya, sunan masoyiyar shi Hasiya. Waɗannan da kaka gani kabarin don bayan Allah na akwai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe yaya haka soyayya take? Ni kan na ga na gama soyayya.
Kwantar da hankalinka, akwai sauran labari.
Illar so, illar so, illar so, illar so.
Uwar bola mai tara aljannu da rana haka tsakiya.
Jiya mun hito da makabarta jiya, ba na gwada ma wani kabarin bawan Allah ba wanda ya rasu a sanadin soyayya ya rasa rayuwa ta. To shine ko yanzu na jawo ka in nuna ma wannan bola akwai wani mahaukaci wanda shi ma haukace a sanadin soyayya. Mahaukacin ga mazamnaci na wurin bishiyar. Yanzu za ka ga mahaukacin ya shigo, za ka ga yana cin tsilirudi nan ne an mazaunar shi. A sanadin soyayya mahaukacin ya haukace.
Insha Allah ba zan sake soyayya ba. Daga yanzu na ma alƙawarin karatu ɗaya in samu gaba yanzu.
To, karatun nan shi nake son ka yi, ba soyayya ba, amma mu ta gida akwai sauran bayani.
Illar so, illar so, illar so, illar so, illar so, so, illar so, so, illar so.
Lafiya na ga jikinka duka yayi sanyi haka.
Ba dole shi ne ya sanyi ba. Na ja ce na nuna mai abin al'ajabi, abin mamaki, abin ban tsoro. Dole cikin shi ya sanyi.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin, amin.
To za ka shiga ɗaki ne ka huta dan na ga duk jikinka yayi sanyi.
Ina a dai ɗauko min dai, zan tsaya nan kusa gare ki da ɗauko min kujera in zauna ko sauran labari ai.
To Sadiq, ɗauko ma yayan ka kujera ya zauna.
So, illar so, illar so.
Iko Allah, Hajiya, yara yanzu shi a hankali. Ki duba yaron ga, ina mai gargaɗi ya yi ta batun soyayya, ƙale soyayya, soyayya ta da illa. Wai yana zuwa yana soyayya da ɗan ƙaramar yarinya. Kina ganin wanga hajiya abun ya dace?
To malam ya iya kai da kananka ai sai haƙuri, ka san yadda da malam haƙuri ake da halayensu.
To shi na to ai abu zamana can, zamana can maka labari. Sadiq, ba don ba na son ka ne ba nake maka faɗa, saboda soyayya tana da illa gare ka. Ka yi karamci ga soyayya kuma kana soyayya da ƙaramar yarinya. Ni karatu na kaka ba soyayya ba. Yaran nan da na nuna maka, guda Anas, guda Mansur, guda ya haukace ne sandiyar soyayya, guda kuma ya rasa rayuwar sandiyar soyayya. Don haka ina son ka mai da hankalinka, ba kai ba soyayya. Amma zan baka labarin abin da ya faru.
Watan Fauziya, na wani tunani a duniya babu wani abin da ya kai soyayya daɗi.
Ko Anas?
Ƙwarai, saboda duk lokacin ma da na taho wurinki, to lokacin na zan shiga wani farin cikin rayuwa.
Haka ne. Anas, ka sani cewa son da nake maka ba na ma iya misaltawa. Sannan ka sani, insha Allahu kai ne za ka zamo mijina kuma uban 'ya'yana.
Dama haka nake yi, ina fatan haka.
Ni ma fata na kenan, ina fatan Ubangiji Allah ya nuna mana ranar da za a. Amma misali Anas, idan aka ce yau na auri wani ba kai ba. Eh.
Dama kin labarin za mu rabu nan. Kina rabuwa za ki da ni.
A'a, sam ba haka ba ne.
Nan na mana, in ba haka muke da
Ka kwantar da hankalinka. Ka samu wuri ka zauna.
Na zauna.
Anas, ka sani cewa wasa kawai nake maka.
Allah ya sa wasa.
Ni da kai mutu ka raba.
Ubangiji Allah ya sa haka ne.
Amin. Allah ya shige mana gaba.
Amma gaskiya ni ba san gaggawa. Saboda kwata-kwata hankali na Ba ɗaya ruhin jikina ya ma hita ga jikina. Saboda ban so ina wagga wasa, gaskiya ki daina yin wagga wasa, ba ni so.
To ka yi haƙuri. Wasa nake maka, ba zan sake ba.
To shi kenan.
Allah sarki.
Yanzu kamar da shi kenan kai da Fauziya sai kallo.
Umar kenan. Ai in gaya ma, Fauziya yanzu wani yaro take soyayya da shi, wai shi Anas Ɗanlove.
What?
Wallahi.
Waye Anas Ɗanlove kuma?
Anas Ɗanlove yana nan, wani yaro yanzu yana da mashin. Yanzu kuma ka san su 'yan matanmu na yanzu, in ba ka da abun hawa to shi kenan, kai da su kun raba hanya. Sun fi son mai mota wanda zai ɗauke su zuwa wurin wankin amarya, ko kuma mai mashin wanda zai ɗauke su zuwa wurin dina da sauransu. Wallahi.
To gaskiya kuma maganan ka haka yake. Saboda yanzu ga dai 'yan mata yanzu ni kaina na sani.
Yanzu me shawara?
To ni shawaran da zan baka, ka bari in ka shirya akwai wani boka wanda za mu je wurinsa. Kuma insha Allahu ba na tunanin in mun je wurin a samu matsala.
Boka? Umar.
Kwarai kuwa.
Umar, kana nufin in kai Fauziya wajen boka? Anya, kana ganin kai Fauziya wajen boka shine mafita?
Kwarai kuwa, ba wani mahita wanda ya wuce shi. Dan da an je wurin kamar yankan wuka ne, an gama.
Kana ganin abin zai yi tasiri?
In dai ka shirya kawai ka haɗa min za mu yi wuce.
Amma Umar, yaushe kake gani ya kamata mu je wurin shi bokan?
Ko yanzu ma in ka shirya kawai mu wuce, ba wani matsala.
Allah?
Kwarai kuwa.
Gani wai akwai kuɗi a jiki ko ba sai an bashi wani abu?
Ana bashi goro kai.
Allah gafarta malam.
Malam Salim, Barka da zuwa.
lafiya. Barka da Alhamdulillah malam.
Ya gida, haƙuri? Yanzu an ga zo nan.
Lalle yanzu muka shigo.
Masha Allah. To barka da zuwa.
Yawa.
Ko da kai iso yana rufe garka.
Eh, lalle.
Batun ta ni kai daura aure Alhaji Shehu ya gayyace ni. Jin dai buƙata ta biya.
Insha Allah malam, buƙata ta biya.
Godiya da yabo sun tabbata ga Allah
abin da zo yi maka godiya.
Haka yake.
Dangane da irin jajircewar da kai muna aiki, kuma aiki yayi kyau wallahi, alhamdulillah.
Alhamdulillah, godiya ne.
Tun daga ranar da muka haɗu da ita na ba ta waɗannan kuɗin da kai magana a kansu.
Haka yake.
Tana ansa tun daga lokacin shi kenan.
A kuma ji daɗin haka. Na ji daɗin haka.
Haka ne ma.
To ko yanzu
ga maka godiya.
Gaskiya na.
Mai ɗan baka wani abu ana ɗan sayan goro.
Madalla, Allah ya saka da alheri. To ko gobe ƙofa buɗe take.
Na'am.
Da duk irin haka ta taso, a taho a faɗa muna, mu ko mu faɗa mu Allah.
Na'am.
Shi ka biyan buƙatar ba.
Insha Allah.
To hakan ga na gode kware. To haka na ji daɗin haka. Malam Salim.
Yana.
Allah ya taimaka. Sai dai na koma jinka.
To ya malam yana da
Amma Allah gurin ka zai.
Allah ya sa lahiya.
Lafiya ba lau ba gaskiya. Ina cikin wani mawuyacin hali. Kan soyayya ta da Fauziya.
Shi yasa ni baka shawara tun farko da ka zo min magana yarinya nan, nace ka hita batunta, saboda duk yarinya da ta ce ma ba ta yanka tun farko, to kyawu ɗaya ka hita batunta.
Dakata Nuhu, yarinyan nan ba wai so na ne ba ta. Kuma ka san ni abin da ya kawo ni wurinka? Na zo ne in gaya ma dama mun yanke wata shawara da ni da abokin nan na Umar. Zai kai ni wurin wani mugun malami ma, in gaya ma. Zai yi min aiki wurin yaron nan a haukata shi.
Subhanallah, inna lillahi, haukata shi ma.
Yawa.
To me ya riba ka haukata shi?
Ni ko na samu riba. In ci gaba da soyayya da Fauziya mu yi aure ba shikenan ba, ai kaga na samu riba, ko ba haka ba?
To ai kaga gaskiya ni a matsayina na abokinka ka ɗauki shawara ta, saboda ban yadda ina ganin ka faɗa hanyar halaka in bi in barka ka faɗa cikin halaka. Gaskiya in dai ka ce kana nan.
A to sai me? A sai me? Kai ni akan Fauziya ina iya raba hanya da kowa ma. Kowa ina iya rabuwa da shi akan Fauziya.
Me nake shirin gani?
Don Allah ka yi haƙuri.
Ashe dama cutuwa ta zaki.
Yi haƙuri don Allah.
Ke dama ba son tsakani da Allah kike yi min ba.
Don Allah ka yi haƙuri.
Shi yasa jiya na kira wayan ki ma baki daga ba.
Salamu
alaikum. Salamu alaikum. Babu abin da zan ce miki, kawai sai dai in ce miki Allah ya isa.
Zo ka ji mana.
Allah ya isa tsakani na da ki.
Zo ka ji mana.
Me kike so ka ce min? Bayan kana son raba ni da Asiya.
Ba haka ba ne. Ya kamata ka fahimta mana.
Ba zan taɓa fahimta da kai.
Ai ba lalle ba ka gan mu tare da ita sai ka ga ta soyayya muke.
saboda Ba zan taɓa yadda da kai ba saboda kai kana neman ka raba ni da Asiya. Don haka ba zan taɓa fahimta da kai ba. Ba zan taɓa yadda da kai ba.
Ka yi haƙuri mana. Ya kamata ka gane.
Me ke tafe da kai?
Yanzu dai ba Asiya ba ce?
Eh.
To, gata nan ga ka gata. Ka yi haƙuri don Allah.
Na gode. Dama ba soyayya a tsakaninku ba?
A kawai mutunci ɗaya ne a tsakanin ni da ita. Mutunci ɗaya ne wallahi.
Mutunci?
Eh.
To yayi, na gode.
To, ni ba ma za ka ƙara gani ni da ita ba daga yau insha Allah.
Ok, to yayi, na gode.
Hakan yayi?
Yayi, to na gode.
Na gode. Sai an jima.
Sai kuma na dawo gare ki Asiya. Dama ashe macuciya kike Asiya.
Yi haƙuri don Allah.
Ko cikin mafarki ban zata zaki mai haka ba.
Allah ya haƙuri.
Ashe dama zaki ci amana ta.
Ya haƙuri don Allah.
Ni ban taɓa zaton zaki mai haka ba Asiya. Kin ci amana ta. Kin sa na ɓata lokaci na wurin soyayyarki.
Ya haƙuri don Allah.
Yanzu abin da ke min kin kyauta.
Ya haƙuri.
Kin kyauta. Asiya, kin cuce ni. Yanzu kina kulle wannan kucakin da ko naira 5 ba za ka iya saye shi ba.
Ya haƙuri don Allah.
Me an kai wannan?
Ya haƙuri.
Daga yau, daga rana kamar ta yau, ban son in ƙara ganin ki da kowaye a cikin garin nan. Idan kuma ni koma ganin ki tare da wani, duk abin da ne miki kai kanka ta. Eh da. Kina ji na?
Ina jin ka.
Mu je gida.
Zan kira ka. Kai, wai kai dan wanka ko dan me ko? Ko ba kai ba ne?
Lafiya nace, lafiya.
Ba kai ne kake zuwa wurin Fauziya ba?
Ni ne fa.
Kai, ka san abin da ya kawo ni gurin ka?
ina da Eh.
Bayani nake son yi ma wanda idan ka ɗoka zai yi ma amfani.
Ya an gami.
Yarinyan nan Fauziya wallahi ba kalanka ba ne, ka rabu da ita.
Fauziya?
Eh.
Ta, saboda me?
Ka rabu da yarinyan nan Fauziya, ba kalanka ba ne. Na zo in warning ɗinka ne. Bayan ƙarya da kake zuwa kana yi ma 'yan mata da ɗan guraguran mashin ɗinka, ko kuɗin mai baka da zaka je zaka ce wai kai Fauziya kalan kai Fauziya ce kalanka?
Dakata. Ya kamata ka adana bayananka saboda wallahi na haƙarinka. Na haƙarinka, na haƙarin shirinka wallahi.
Bari in gaya maka, wallahi wallahi ka iya kanka, zan yi ma abin da baka yi tunani ba.
Ko?
Akan Fauziya zan iya aikata ma ko menene.
Duk abin da zaka je ka yi.
To wallahi idan baka rabu da Fauziya ba, duk abin da ya same ka kai ka jawo kanka, kuma ka kuka da kanka.
Wallahi ban raba da Fauziya.
Shikenan.
Duk abin da zaka je ka yi.
Ka gane ko ni wallahi sai na nuna ma ko ni wane ne. Wallahi sai na nuna ma ko ni wane ne. Kai sai na nuna ma kai ƙaramin ƙwaro ne wallahi.
Kin san wani abu wai?
Sai ka faɗa.
Ko yaushe son ki sai ƙara tsaro yake a cikin zuciyata.
Ai baka kai ni ba.
Ko har ke yawan dariya.
Nawa ya fi naka.
Ko ba zan taɓa rayuwa da wata ƴa mace a duniyan nan face ke.
Amma yanda nake ji idan kai kake jin hakan da abun ba haka ba.
Oh.
Baby na, ka san me?
Sai ke faɗa. Kina da wata magana wadda kike so ki yi min?
Gaskiya akwai magana da nake so in gaya maka, amma kunya nake ji.
To, kamar ta mai kenan?
Gaskiya kunya nake, ni aure nake so. Yaushe zaka turo gidanmu ne don Allah?
To, lalle baki da matsala in dai wannan ne. Insha Allah yau yau da na koma gida zan sanar da Umma a sa rana, sai in tura magabata a yi magana a sa.
Yo Allah, da na ji daɗi sosai.
Ko? Ai da na fi ki jin
daɗi. Wani abu a zuciya.
Da na fi ki jin daɗi.
Allah ko?
Ai ni na fi son in mallake ki, ko da yaushe in kai ki gidana in.
Ai ni taka na riga na zama taka ma. Ba kowa yanzu sai kai.
To, Allah ya gwada mana lokaci.
Amin wallahi, amin.
Da na fi ki farin ciki.
Ni dai zan fi ka farin ciki.
Ke yadda dai kin ka ce.
Hello, Fauziya. Ya aiki? Kina gida? Ok, to da Allah gani bakin gate. Fauziya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Amma kin yi kyau fa gaskiya.
Ina ruwanka ko na yi kyau ko bai yi kyau ba?
Ba ma wannan ba Fauziya. Abin da ya kawo ni shine, da Allah ina so ki yi haƙuri mu ci gaba da soyayyar mu kamar yadda aka saba.
Kamal kenan. Ka sani cewa ni da Anas mutu ka raba.
Fauziya, Fauziya, Fauziya. Akan son da nake miki gaskiya Fauziya ba zan iya haƙura da ke ba. Idan kika ce Fauziya in haƙura da ke, zan iya rasa rayuwata.
Na riga da na yi wa Anas alkawarin aure.
Fauziya, na san duk abin da za ki faɗa dangane da Anas, na sani. Tsananin son da nake miki ya yi yawa Fauziya, yakan iya zamowa sanadiyar rasa rayuwata.
Kamal, ka yi haƙuri, ni da kai soyayyarmu ba za mu koma ba gaskiya.
Shikenan Fauziya, tunda kin ce haka ba komai. Allah ya sawwaka, ba komai.
Amin.
Allah ya sawwaka, Allah ya barke da Anas ɗin.
Allah ba mu, amma gaskiya mai zafi ka.
To, akwai mai zafi gaskiya, amma tun da ni tsame shi.
A bari dai, bari ya dan abin ga sai ka dan samu. To da Allah ai ne a dan ai ne da Allah sai ka tuya ki sa mana.
To ai ni kenan duk daura. Dan ga damara kana ga dai ga kofi na.
Kina ji na baby na? Ina yarinyar nan ta department ɗin nan namu?
Eh.
Sai yarinya na yar doguwa hakan ga fara.
Eh, na gane.
Wai take gaya ma ƙawayenta wai saurayinta ne.
Dalili?
Ko saka ida ne ba.
Ka san ta ne?
Na kuwa.
Kun haɗu da ita?
Ko kaɗan. Malam da Allah ya sauri, kaga hayaki yana ɗan buɗe.
Ni ba a hasa min wuta. Ni ko gidanmu ba a takura mini balle wani wuri can banza ya takura ni.
Ka gaya muna magana dan mun to sayan kaya wurin ka mana. Kayan ka mun ka to sayewa.
Ai in ni ban gaya muku magana ba, ku kun gaya min magana.
Kai yallaɓai, kar ka gaya mana maganan banza don mun zo sayan sana'a wurin
Sana'a ta ka tose, amma ainihin sha'awar hitowa. She da ka tani ke kaza.
Cewa ne da kuɗin mu muke, in ba za ka sai suwa ka gaya mana mu tafi, ai ba kai dai ke sai da
Ai in ke iya ɗebe mu saurayi daga ke san wani ke da kan tadi bani da kyau. Duk daɗewa kihi ruwa, wallahi duk daɗewa abin dutse ruwa, wallahi ba zai taɓa zama kifi ba.
Kai, abun ba na faɗa ba ne fa.
Da kuɗin mu fa mun ka zo fa, in ba ka sai suwa ka gaya mana ba za ka saida ba.
Allah ka yi haƙuri, mu ka sa mana kosan mu mutum mu ba faɗa mun ka tuni ba, ka ji ko? Ina ka sa mana na 200 za ka sa mana da Allah, ga kuɗin ka nan, kana son ka ga mana magana ko ka zaba mu da kuɗi je riƙa ba mu na 200, Allah ya suka tuwo da
Su ne tuwo bi da ka ai ba ku yi gaddama ba, amma dai ba a hasa min wuta gaskiya, ina kallo.
Sa mana mu tahi.
Kun ne maka kun ce ina ba ku.
Allah ya sauka, mutum bai da aiki sai masifa.
Ai da ka bari na ci mutunci.